تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a gidan talabijin na Africa TV, a wannan shiri namu na ɗabi'u na gari, nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan maganan da aka rawaito daga Sayyida Aisha radiyallahu anha akan jagororin ɗabi'u na gari, da kuma kissan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da aka fara mashi wahayi, lokacin da ya ji tsoron cewa wani abu zai faru da shi, ya je wajen matar shi Khadija radiyallahu anha ya faɗa mata, ta tabbatar da zuciyar shi akan wasu ɗabi'u jagorori waɗanda take ganin cewa duk waɗanda yake wanki da ke yin su, Allah subhanahu ta'ala ba zai taɓa tozartar da shi ba. Mun yi tsokaci akan cewa waɗannan ɗabi'un nagari bayan da za a yi mutum ya same su matukan bai ɗauri aniya ɗaura ɗamara ya ga cewa ya kamata ya wajaba gare shi cewa ya yi ƙoƙari ya canza ba. To, saboda sauƙin al'amari a gurguje za mu yi magana akan raba ɗabi'u zuwa ɗabi'un da suka shafi alaƙan mutum da ubangijinsa, da kuma alaƙan shi da kanshi, da kuma alaƙan shi da wasu waɗanda suke mutane ko makusanta, ma'ana kamar iyaye, kamar makusantan shi waɗanda zai sadar da zumunci, kamar maƙotan shi, kamar abokai, abokan mahaifin shi, abokansa, yadda zai zamance da su, kamar matar shi, ya zai zamantakewa da ita, ko kuma waɗanne ɗabi'u ne ya kamata a ce ya yi tare da ita. Haka za mu gangaro mu ji wanda baka shiri da shi, wanda kuke da matsala da shi zamantakewa, kuna da saɓanin fahimtar juna, ya kamata a yi ta'amuli da shi, waɗanne ɗabi'u ne musulunci ya nuna cewa ka yi ta'amuli da shi. Sannan balma wanda yake ba addinin mu ɗaya ba, wato ba musulunci yake yi ba, wato yana wani addini ko kuma bai da addini, wato mushriki ko kuma wato kiristan ko wani abu, ya kamata a yi zama da shi. Wayannan duka a cikin wannan shirin bi idhnillah azza wajalla za a biyo mu domin sannan hankali mu kai wato gaba, mu kai mun wato yi bayani dunkule akan waɗannan gaɓoɓin. Alaƙar musulmi da ubangijin shi subhanahu wata'ala. Na farko, ɗa'a. Ɗa'a ta biyayya da bauta. Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu don yi bauta mashi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Da haka ta Allah subhanahu wata'ala da bauta, da juyar da duk wani wata ibada da duk wata buƙata da duk wani nema cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake yi, ba wanda yake bayan shi. Shine mai arzitawa, shine mai halitta, shine mai rayawa, shine mai kashewa. Sannan ba wata bauta da za a yi wa wani Allah subhanahu wata'ala ko mi kankantanta. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sallata, rayuwata gaba ɗaya da mutuwata da kuma yankana da duk ibaduna, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai nake wa. Baya halatta a juyar da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan zuwa ga wani Allah subhanahu wata'ala.
Haka yana jin mumini tare da ubangijin shi yana jin nauyin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗaura mashi na gaban shi wanda za a tambaye shi akan komai ranar alkiyama. Yana jin nauyin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mashi na iyalan shi, ya san Allah subhanahu ta'ala zai tambaye shi. Yana jin nauyin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mashi na jagoranci da aka bashi, sawa'un na unguwa ne ko na kansila ne ko na ciyaman ko na gwamna ko na sanata ko na shugaban ƙasa ko na kwamishina. Yana jin wannan nauyin domin ya san nauyi ne Allah subhanahu ta'ala ya ɗora a kan shi kuma zai tambaye shi a kan shi. Mumini baya fushi da abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta mashi, baya fushi da abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta mashi na halittan shi, yanda Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi, domin haka Allah ya kaddarto ya kasance kuma shi ya fi sanin yanda ya kamata kasance. Dangin shi, domin haka Allah subhanahu ta'ala ya kaddarto cewa ya fito nan family, ya fito nan gidan. Baya fushi da abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi na fahimta, domin ya san cewa haka Allah subhanahu ta'ala ya kaddarto ya kasance yana da wannan fahimtan, haka baya ɗagawa. Sannan kuma baya fushi da abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi na dukiya ko a inda ya tsaye da shi na wadata. Ya yarda da duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta. In ya mashi arziki, ya san Allah subhanahu ta'ala ya mashi, ya yarda da haka kuma zai tsaye da dokokin Allah subhanahu ta'ala a ciki. In ya sanya shi talaka, haka shi ma ya san haka Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta mashi, kuma zai haƙuri, zai yi abin da ya wajaba gare shi yayi wajen yi wa Allah subhanahu ta'ala biyayya. Yu'minu bi qada'illahi wa qadarihi. Duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta mashi, ya san cewa Allah shine ke kaddartawa, shine ke ba da komai. Mumini a wajen alaƙar shi da ubangijin shi ya san cewa Allah subhanahu ta'ala shi ke gafartawa laifi, kuma ya san ba a yi wa Allah subhanahu ta'ala zunubi dan ya hana. To amma idan ya laifi yana yawan komawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa cikin sifofin da Allah subhanahu ta'ala ya baiwa Ibrahim Khalilullah alaihi salam, ko da shi innahu kana awwaha awwahun munib, mai yawan komawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, mai yawan tuna zunuban shi, yana tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Don haka mumini yana yawan tuba zuwa ga Ubangiji. Duk wata kalma da take nuna ubudiyya, bauta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala da kaskantar da kai ga Allah subhanahu ta'ala, za ka ga aikin da yake ba girman kai, ba wato rena mutane, ba cin zarafin wasu, saboda ya san shi bawa ne na Allah subhanahu ta'ala, kuma su ma bayi ne na Allah subhanahu ta'ala. Za ka same shi cewa farillan da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta mashi ba sa wuce shi, ko da yaushe yana yin farillai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisul qudusi. Allah subhanahu ta'ala yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba wani abu da bawa na zai kusance ni da shi wanda nake so irin yayi mun, wato ya kusance ni da abubuwan da na wajabta gare shi. Sallolin nan guda biyar ka kiyaye su, ka yi su a cikin jam'i ko da yaushe, ka zo kafin lokaci, kana jin kiran sallah ka bi mai kiran sallah, ka yi addu'a bayan an gama kiran sallah, ka roƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasila. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقام محمود الذي وعدته. كي الدعاء كروكي أبن كيكي سو، كي صلاتي ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ka shiga masallaci ka yi nafila kafin liman ya zo, liman ya zo ka yi sallah, an gama ka yi nafila, ka yi azkar. Haka kuma wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil, ba zai gushe yana kusanta da ni da nafilfili ba hatta uhibbahu. Man sallake ce Allah ya ce har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan kasance jin shi da yake ji baya ji sai abin da zai yarda da Allah subhanahu ta'ala. Wa basarahu alladhi yabsiru bihi, ganin shi baya kallo, baya kyalla idan shi zuwa wani abu sai abin da zai yarda da Allah subhanahu ta'ala. Wa yaduhu allati yabtashu biha, hannun shi duk abin da ya taba wanda zai yarda Allah subhanahu ta'ala ne. Haka kuma kafan shi da yake tafiya da ita ba za ji ko ina ba sai wajen yarda Allah subhanahu ta'ala. Allah ya kare shi, ya sanya shi kamar wato wanda baya laifi, domin komai yana kusanci kullum cikin bautawa Allah subhanahu ta'ala yake da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Dama kuma yayi maganan cewa roƙo da biyan buƙata, Allah subhanahu ta'ala irin wa'annan bayin ba sa bukatan sai su roƙo, Allah zai biya musu bukatansu. Au to kai ma ka dubi kanka, idan aka ce kai ne kana kusa da wani babban mutum, wani sarki, wani jagora, wani gwamna, kana yi mashi biyayya. Idan bawan gwamnan nan, idan jagoran nan mutum ne mai hankali, mai karamci, sai ka roƙe shi ya biya maka bukatanka, sai ka roƙe shi kana da kaza, kai tsaye zai baka, saboda me? Ya san mutunci, ya san. To balle Allah subhanahu ta'ala, balle Allah subhanahu ta'ala akramul akramin. Da Haka idan ka kusanci Allah subhanahu ta'ala, bai bukatan sai ka buɗe baki ka ce a baka kaza. Allah subhanahu ta'ala ya san bukatan kuma zai biya maka. Za ka same shi ko da yaushe na karatun Alkur'ani. Wannan duk yana cikin ɗabi'u na gari tare da Allah subhanahu ta'ala. Karanta Alkur'ani, littafin dan da Allah subhanahu ta'ala ya sauka muna, kada mu kasance ranar alkiyama kamar waɗanda annabi zai ce, annabin Allah subhanahu ta'ala zai ce wa Allah subhanahu ta'ala, wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ce ya Ubangiji, mutane na sun riki wannan Qur'ani ya zama wanda suka kaurace, ba sa karanta shi, ba sa ɗabbaka, ba sa aikata hukunce hukuncen shi, sun nisance shi, sun ɗauke shi kamar wani tsohon kundi wanda za a aje a gefe. To don haka wannan wasu daga cikin ɗabi'un da ya kamata musulmi ya kasance a wajen alaƙan shi da ubangijin shi. Idan muka zo wajen alaƙanka da kanka ya kai ɗan uwa musulmi, za ka yi ƙoƙari ka daidaita tun daga jikinka, abincin da za ka ci, abincin da za ka sha, kasance na halas, ka daidaita. Ba mutum ya dinga cin tsiya ba, ya dinga wato cika ciki wanda ya wuce wuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna ishara akan cewa ya kamata a ce mutum ya kasance abin shi mu'tadil. Mumini yana ci daga wato ciki ɗaya, wato munafiki yana ci daga ciki, ko kuma kafiri yana ci daga ciki guda bakwai. Don haka cinka mutum ya takaita, ya samu yadda zai ci ya yi ibada zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ba cin da ko sai bacci ba, ba wani sai kasala. Ya kasance yana daidaita a jikin shi, yana ƙoƙarin motsa jiki domin ya kare wato lafiyan shi. Don haka ko da yaushe jikin shi kuma tsaftatacce ne da kayan tsaftatattu. Allah subhanahu ta'ala ce wa thiyabuka fatahhir. Malamai suka ce ana nufin tsalki na kaya sannan kuma da tsalki na zuciya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya muna bayani a cikin tsaftan jiki akan cewa akwai wasu abubuwa da suke kawo dattin jiki wanda ya kamata a ce mutum yana cire su ko da yaushe domin ya kasance mai tsafta. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ishara akan cewa cire gashin hamata, cire gashin mara, cire kumba domin tsaftace baki, kuskuren baki da tsaftace baki, yin asuwaki ko da yaushe, sanya turare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka mashi kyautan turare baya mayarwa. Wa'annan duk yana cikin ɗabi'u wanda mutum zai tsaftace cikin shi, ya kasance kullum wato kana cikin tsafta, kana cikin kaya masu wato tsafta wanda na gefen ka zai ji wato yana jin daɗin zama da kai domin ƙanshin jikinka, ba wanda zai ji kowa yana ƙoƙarin ya kauce saboda wari da ɗoyi da wato abin da ke fitowa daga jikinka na datti ba. Wannan yana daga cikin koyewa ta musulunci, mutum ya kasance ya kiyaye tsaftan jikin shi da tsafta kuma na tufafin shi. Haka musulmi a tare da shi za ka yayi shiga mai kyau ko da yaushe, ba shiga wata take wato irin ta arna ba, ya sa kaya irin na arna, ya yi wani aski na arna, ya sa kaya irin na arna. Musulmi za ka ga ko da yaushe cikin tsab tsab tsab, wato da natsuwa da sifa ta kamala wadda take nuna cewa musulmi ne, take ba da natsuwa ga wanda ya kalle ta. Wa ibadu Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Wannan shiri namu mai tarin albarka na cinikayya da kasuwanci a musulunci, sannan sana'ar noma, inda muka nuna cewa to sai aka dinga yin musaya, wanda shi ake kira a cinikin furfure ko kuma ban gishiri in baka manda, kamar yadda Bahaushe yake cewa cinikin furfure. Da Larabci malamai suna kiransa al-muqayada. Shi ciniki asalinsa mubah ne, asalinsa halal ne ai kawai. Ciniki ina ya zama wato ainihin haramun yayin da ya zama na cewa misali abin da shari'a ta hana a sai da shi, mutum ya zama zai sai da shi.
Su ne da ni. Ban samu aiki ba na sa fatar.
Da na sauƙi.
Tare wajen ta ji ta ji cewa
Ya kamata ka gama tsorata ni.
Na da da ta kama a faɗa, ina jin ni da kaina zan yi jawabi.
To shi kenan.
To amma yau bari mu fara da batun ɗalibai a ƙasar Kuwait wanda suka leƙa suka ga ai maƙocinsu ne yake ƙoƙarin shaƙe ta.
Shaƙewa da hannu?
Yauwa.
To ai za ta shige shi.
To dai daga ƙarshe ta ƙwaci kanta.
Baka ji suna cewa wai da sauran yankan mage da sauran kan, kuma gashi ɗan shekara 13 namiji da ɗan shekara 14 mace sun iskanci kuma sun haifi yaro. To abin mamakin shine yaron ake hira da shi, yan jarida suke hira da shi, ya yake ganin wannan sabon abin haihuwa da aka haifa masa? Ya ce gaskiyar magana shi ya samu kansa ne yanzu a cikin rudu. Ya ce saboda shi yanzu bai san menene ma wajibin da yake.
فضيلة مثمرات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, kamar yadda muka ambata, mumini jikin shi ya kasance mai tsafta, kayan shi kasance masu haske ko da yaushe, sannan ya kasance mai kyakkyawan shiga wadda za ta ba da natsuwa ga waɗanda suke zaune da shi. Wato haka idan muka zo wajen hankalin shi, kullum yana tunanin cewa ya za a yi watsa, wato ya girmama hankalin shi, ya kasance mai hankali, mai natsuwa, mai ilimi. Ya za a iya ƙara wa kanshi ilimi? Yanda kake cin abinci kake ƙara wa jikinka, wato jikinka yana ƙara ci gaba, yana girma saboda abincin da kake ci. Ya kamata a ce akwai abin da kake sa wa hankalinka domin ya ƙara girma, domin ya ƙara faɗaɗa, domin ya ƙara fahimta. Sawa'un na karatu ne, na wato zama da manyan mutane, zama da waɗanda za su koya maka rayuwa saboda sun wuce da shekaru, sun fika shekaru, za su baka experience wanda za ka yi amfani da shi a rayuwanka. To wannan duk abinci ne kake ba hankalinka, abinci ne kake ba hankalinka. Don haka kullum mutum yana ƙoƙarin ya kyautata tunanin shi, ya kyautata ilimin shi, ya kyautata, ya buɗe ƙwaƙwalwar shi domin ya samu ci gaba. Haka ake so musulmi ya kasance, ya ƙara ilimi ko da yaushe, ya kasance yana da fahimta, ba ko da yaushe da kushe ba. Ba zai yi ba a ce mutum yini ya zo ya wuce ba abin da ka ƙara na ilimi. Mu al'umma musulmi al'umma ce ta karatu, al'umma ne ta fahimta. Shi yasa farkon abin da aka sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, iqra, yi karatu. Da karatu ne zaka samu ci gaba, zaka samu fahimta, zaka karatu a ta kowane hanya. Da haka mu al'umma ce ta karatu, al'umma ce. Bal manzon Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, wayanda suka sani suna daidai da wanda ba sani ba. Haka yake faɗa mana cewa inna yarfa'illahu alladhina amanu minkum alladhina utul ilma darajat, wayanda Allah subhanahu ta'ala yake daga ko kuma Allah subhanahu ta'ala yana daga wayanda suka yi imani da shi ya ƙara musu daraja. Haka wayanda kuma ya ba ilimi su ma yakan daga musu daraja. Farkon ilimin da ake nufi a nan shine ilimi na shari'a, sanin ilimin addini. Daga baya kuma ilmoma na duniya za su biyo baya, amma ilimin da ke ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwanka, ya sa maka fahimta, shine ilimi na addinin musulunci. Haka wajen yanda yake ƙaruwa kullum a cikin tunanin shi da ilimin shi, haka yake ƙoƙarin ya ƙarawa da imanin shi. Da ɗan uwa baka zuwa sallah a cikin lokaci, kai ƙoƙari ka dinga zuwa sallah a cikin lokaci. Da za ka iya samun raka'a biyu uku, me yasa ba za ka sa kanka cewa daga yanzu ba zan rasa raka'a takbiratul ihram ba, kabbar harama? Ya za a yi ka sawa kanka ba za ka rasa sahu na farko ba? Da ba ka yin nawafil, ya za a yi ba ka sa kasance za ka dinga yin nafilfili kafin sallah da bayan sallah ba? Da ba ka yin azumin nafila idan an yi Ramadan ya wuce, me yasa ba za ka yi ƙoƙari ka sa a samu ci gaba? Bai kamata a ce duk lokacin da aka sa bai cikin ɗabi'a ta kai lokacin da aka same ka a shekaran da ta gabata, yau ma a same ka nafsin ɗabi'u, nafsin akhlaq, kana nan yanda kake, sai ƙara lalaci. La, kullum ka kasance mai kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan wasu daga cikin ɗabi'un da ya kamata mutum ya kiyaye a wajen a jikin shi, tun daga abincin shi da shan shi da motsa jiki da tsaftan shi da kuma kiyayewa da ƙara ilimi da ya kamata ya kasance. Ya mutum ya kamata ya kasance tare da mutane. Mutanen nan sun kasu kashi-kashi gwaggwadon kusancinsu zuwa gare ka.
Mafi kusanci zuwa gare ka su ne waye? Su ne iyaye, mahaifa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu ta'ala ya yi hukunci, ya zartar kada a bauta wa kowa sai shi, shi kadai tilo, baya halatta a juyar da wata bauta zuwa ga wani Allah subhanahu ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, haka kuma a kyautata wa iyaye. Iyayen nan kowane hali suke, iyayen nan ko da ma ba musulmai ba ne, idan musulmai ne a bi su. Allah subhanahu ta'ala yake cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ce a kyautata wa mahaifa idan ɗaya daga cikin su ya kai ya tsufa, lokacin da tsufan ne yakan jawo ɗabi'un su canza, kasance mai faɗa, mai surutu, mai yawan ganin laifi, mai yawan ganin ba a mashi daidai ba, to lokacin ne ya kamata kai haƙuri da shi. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin. Kada ka yadda kai tir duk abin da za su faɗa, duk wahalan da za ka yi da su. Wani zai tsufa ya kasance baya iya riƙe fitsari, baya iya riƙe bayan gida, kai ke so ka zo ka dinga kula da shi, ka wanke mashi kayan shi, kai haka mahaifiya. Fala taqul lahum uff wala tanharhuma, kada ka musu tsawa. Wa qul lahum qawlan karima, ka faɗa musu karima ta girma, ta girma. Baba Allah ya saka muku da alkhairi, tarbiyyar da kuke mu mama Allah ya ci kanku, Allah ya gafarta muku, Allah ya ba ku abin da kuke so, kun wahala da mu. Kalam, ka faɗa musu magana mai daɗi. Qul lahum qawlan karima wakhfid lahum janaha dhulli min ar-rahma, ka saukan musu da janaha dhull, wato fuka-fukai na kaskantar da kai a wajensu saboda tausaya musu. Qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ka ce Allah subhanahu ta'ala ka ji kansu, ka gafarta musu kamar yadda suka tausaya mun ina yaro, ya Allah kai ma ka tausaya musu, ka ji kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda muka sani, an so a ce waye ya fi kamata in kyautata alaka da shi, yake cewa ummak thumma man, mahaifiyanka, sannan waye, mahaifiyanka, sannan waye, ce sannan kuma mahaifinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda mutum jihadi da yake wajibi, bai yadda mutum ya tafi jihadi ba sai ya nemi izinin mahaifin shi. Kamar yadda wani zo yana so ya tafi jihadi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi iyayenka suna kai shi, to ka je ka koma kai jihadi a tare da su. Don haka iyaye suna da matsayi mai girma. Yan uwa musamman masu tasowa, yara maza da mata, mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala a cikin ta'amulinmu da iyayenmu. Lokacin da za a aike ka, lokacin da za a yi maka magana, kana ganin cewa suna kin ka ne, kana ganin cewa ba sa son ka ne, wahalar da suka sha da kai ba sa son ka, suke biya maka kuɗin makaranta ba sa son ka, suke kyautata maka ba sa son ka, suke kula da kai su hana kansu bacci tun kana jariri ba sa son ka, suke hana kansu abinci su baka. Duk wannan me ya jawo? Saboda so. Da haka abin da za su umarni da kai, ko da sun yi kuskure wajen maganar da suka faɗa, ko da sun yi kuskure wajen irin ta'amuli da kai, to sun faɗa ne domin maslahanka, domin ka zama wani abu, domin ka zama jagora a duniya, domin ka zama wato wanda zai ƙara ci gaba da al'umma, ba wanda zai zo duniya ya koma ba tare da ya koma ba. Su wahala, su je wajen aiki, su je kasuwa, su je ofis ba don komai ba, su je kwadago, su je gona ba don komai, saboda kai rayuwanka ɗin nan, saboda ka samu ci gaba. Kenan iyaye suna da haƙƙi mai girma. Bal ko da iyaye sun rasu, ya waje ba kasance muna biyayya ga abokansu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana cewa yana daga cikin yi wa iyaye da'a, inna min albirri an tubira aw an tasila ahla wudd abik. Hadith Ibn Umar. Ibn Umar wata rana yana kan jakin shi yana tafiya, ya sa rawani, sai wani balarabin ƙauye ya zo. Ibn Umar yana ganin shi ya zo ya gaisa da shi, ya cire rawanin shi ya bashi, ya sauka daga wato jakin da yake tafiya akan shi, ya ɗora shi na tafiya ƙasa. Ɗaliban Ibn Umar, sahabin manzo Allah, suka ce ya aka yi za ka yi haka? Ai in ka bashi dinari ɗaya ya ishe shi, mutumin ƙauye ne bai buƙata. Ya ce kai, wannan mahaifin shi abokin Umar ne. Kenan yana girmama waɗanda suke abokan mahaifin shi, ba ma abokan ƴaƴan abokan mahaifin shi. Shi ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Inna min albirri an tasila ahla wudda abika ba'da mamatihim, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Shi daga cikin biyayya ka iya sadar da zumunci ga wato masoya, ƙawaye, abokai na mahaifi ko na mahaifiya bayan sun mutu, a iya sadar da zumuncinsu. Wannan shine alaka. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ko kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani cewa ko da sun umarce ka da abin da yake na haramun, na'am, ko da sun umarce ka, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Ce idan da za su ce kai saba wa Allah, kai shirka, to kada ka musu da'a. Amma kuma duk wannan rashin da'a ba yana nufin bijirewa ba, ba yana nufin kangarewa ba, ba yana nufin yi musu uquq ba. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kai musu mu'amala a duniya, mu'amala take mai kyau wadda kowa ya gani ya san mahaifinka ne. Kada ka kira shi da sunan shi, kada ka tafi a gaban shi, kada ka yi tsawa. Idan yana magana ka saurare shi, ka sunkuyar da kai, ka tsaya, ka natsu, ka ji abin da yake faɗa, ka gaida shi. Lokacin da ka tashi da safe ka je ka sumbace shi, ka gaida shi, ka nuna wato farin ciki da cewa kana jin cewa shi mahaifinka ne. Ka dinga neman shawaran shi, ka dinga zama da shi, ka ba shi girma, ka nuna cewa ka san cewa ya riga ka duniya, ya rufi ka tunani, don haka kana neman shawaran shi ka duk abin da zaka shiga. Haka ita ma mahaifiya tana da irin wannan haƙƙin wanda ma ya fi haƙƙin mahaifi, a tausaya mata, a kula da ita,
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
kada wato a banzarar da ita. Wannan wajen ta'amuli da mahaifi kenan. Daga mahaifi sai suwaye, sai makusanta. Sadar da zumunci. Allah subhanahu ta'ala lokacin da ya halicci rahim, ya halicci zumunci, zumunci da ya halicce ta sai ta makale ga al'arshin Ubangiji, ta riƙe gangan ta ƙi saki, cewa ina neman tsari gare ka, ba zan bar wannan ba sai ka yi mun tsari daga duk wanda zai yanke ni, wato zai yanke zumunci. Allah subhanahu ta'ala yake cewa ba kya so in sanya ki duk wanda ya sadar da ke ni kuma zan sadar da shi da ni, duk wanda ya yanke ki ni kuma zan yanke shi daga rahamata. Ta ce na yadda. Da haka shi yasa aljanna wanda ke yanke zumunta baya shiga aljanna. Don haka sadar da zumunci, duk waɗanda suke yan uwa makusanta, yan uwan mahaifi, yan uwan mahaifiya, a dinga sadar da zumunci. Ibada ce mai zaman kanta sada zumunci, ba wai wato in kaga dama ba ne, ibada ce. Sada zumunci da magana mai kyau, sada zumunci da ziyara, sada zumunci da kyauta, taimaka musu idan kana da, ba su iya duk abin da zaka iya bayarwa wanda yake za a ce mashi haƙƙi na zumuntaka, haƙƙi na 'yan uwantaka. Zama da shawara da su, taimaka ma 'ya'yansu, taimaka ma zuri'ansu. Familin ka ne wa'annan, su ake cewa family naka, su ne 'yan uwanka, su ne danginka, wa'anda idan da duniya gaba ɗaya za su guje maka, za su ƙi ka, wa'annan mutane ba za su ƙi ka ba. Dan uwa, saboda kuɗinka, saboda iliminka, kada tsammanin za ka iya dogara da kanka, ka zama kai kaɗai kake jan kanka, kake cin gashin kanka. Dole sai tare da wasu al'umma, sai tare da 'yan uwanka. Don haka sadar da zumunci yana cikin ɗabi'u waɗanda dole ne mutum ya kyautata yin su saboda ya samu rahama ta Ubangiji. Allah nake roƙo ya datar da mu da yardar shi, ya sanya masu sadar da zumuncin mu. Lokaci yayi, amma a saurare mu a shirin na gaba domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات.
Sagir.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة